Eh, an gaida 'yan jarida, ladan ku da aga Allah, hannu wanda zai taɓa mana ku za mu hantare sa. 'Yan midiya, ita ma na yi muryar macen da kaina. In ya danganta da tabaru kaji da dai sauransu.
Taurarin Himma.
Masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka.
To, sunana dai Injiniya Abubakar Muhammad Umar, wanda aka fi sani da Abu Zahar Lover Boy, mai waƙa da ke unguwar Dakata.
To masha Allah, Abu Zahar Lover Boy daga unguwar Dakata. Ya kai aka tsinci kai a harkar waƙa?
To, harkar waƙa mun tsinci kanmu ne a cikinta gadan-gadan. Hasali ma in ce na taso ne da abata. To kuma da na taso kuma na samu masoya dai waɗanda suke ƙara ƙara min hope akan abu. Wannan shi ne a taƙaice.
Kamar za ka kai shekara nawa zuwa yanzu kana yin waƙa?
Gaskiya shekarar da aka yi na waƙa, ina ga tun ina ɗan ƙararrami nake waƙa. Aƙalla zan iya ce miki na taso ne da abata. Duk tun sanda baki na fara buɗewa, na wayi gari na ganni a studio na fara waƙa, zan kai kamar shekara 10 haka zuwa 15.
Na'am. Daga fara waƙar ka, wace waƙa ka fara yi?
Na fara da waƙar yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, da ita na fara.
Na'am. Kamar ya take?
Akwai wacce nake cewa lale da ke sadaka madari ya yasa jira ku ne a sahun gaba. Duka inda ka tana ki ne muna san ki alima.
Na'am. Baya ga waƙar yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana yin waƙar suna, siyasa, aure da dai sauransu?
Na'am, muna yi.
Na'am.
Ko in ce ina yi.
A fagen waƙar soyayya, wacce ce waƙar da idan aka ce ka raira ta kai tsaye yanzu za ka ɗauke ta ka raira mana?
Na'am. A fagen waƙar soyayya, to kowacce ma zan iya cewa zan ɗauke ta rera ta. Amma bi ma'ana wacce na yi ko kuma wacce zan creating.
Wacce ka yi.
Akwai wacce na waƙe Aisha, na waƙe Maryama, na waƙe dai da something dai gasu nan.
To kamar waƙar Aisha da kuma Maryama da ka yi, shin me ya ja hankalinka ka yi su? 'Yan matanka ne ko kuma matanka ne ko kuma ya aka yi aka yi waƙar Maryama da Aisha?
To sunan Maryama yanayin kiɗan da ya bani ne shine na ɗauki sunan kawai tafi da shi a haka.
Na'am.
Dan ina ga kiɗan ni ina bin abin da kiɗa ya ce shi zan faɗa. Duk sunan da ya bani shi zan tafi. Na ga kuma sunan Maryama sai ya fi hawa. Kuma suna ne mai daraja. Ba mata ta bace ba budurwa ta bace kawai dai. Suna yana da muhimmanci ne kamar Fatima. Ina respect ɗin sunan Fatima da kuma Maryama. To shine kawai na waƙe Maryama.
To ita kuma Aisha?
Ita ma Aisha haka. Amma kuma akwai wacce ta fi su, ita ce Fatima.
Na'am.
In ga yi sa ban ma dinganta su sai ita wannan ita ta daban ce.
Na'am.
Shi sa ban ma saka ta a ciki, amma gaskiya na yi musu sosai da sosai, amma Fatima ta fi kowa kowa gaskiya.
Na'am. To a me ya fi baka wahala a harkar waƙa?
Gaskiya abin da ya fi ban wahala a harkar waƙa, kamar misali idan na kira mawaƙiya wacce za ta min amshi ta ƙi zuwa. To idan har waƙar akwai muryar wacce nake son sawa, sai na je na nemo irin muryar ta, na saurare ta sosai da sosai. Sannan zan kwafi irin muryar wacce nake so in ɗora akan waƙar da nake so.
Na'am.
Wannan abin yana ɗan ban wahala sosai.
Na'am. A waƙoƙinka za a ji muryoyi kala-kala haka a ciki, duk kai kake yin muryoyin ko kuma akwai wanda suke taya ka?
Mm-mm, duk ni nake juya murya na da kaina.
To kamar a wace waƙa ce ka juya muryarka wadda za ka raira mana ita yanzu?
A waƙoƙi biyu na juya murya na. A waƙar 'yan jarida na juya murya na, a waƙar kuma 'yan midiya ita ma na yi muryar macen da kaina.
To mu ɗauki waƙar 'yan jarida.
Na'am.
Wani baiti ne wanda ka juya muryarka a ciki?
Ai gaba ɗaya ba salon muryata ba ne ba, ga wanda ya ji ya san muryata ya san waƙa.
To ɗan raira mana ko da baiti ɗaya ne.
Eh, an gaida 'yan jarida, ladan ku da aga Allah, hannu wanda zai taɓa mana ku za mu hantare sa. Kin ga wannan ba muryata ba ce.
Ah, masha Allah, gaskiya ne wannan. To amma me ya ji hankalinka har ka waƙe 'yan jarida?
Gaskiya soyayya ce. Saboda bani da madubi, bani da abin tinƙaho da taƙama wanda zan daki ƙirji in ce yes, in ɗaga yatsa. Mai alfahari kamar sai yau gani ga 'yan jarida. Kuma gaskiya sun bani, kun bani ma zan ce haɗin kai 100%. Dalilin da yasa na ga soyayya ce ta sa an ce ka so mai son ka kuma ka gaida mai gaida kai ko bari amsa, to na gaida 'yan jarida kuma sun amsa. Wani abun ne yasa ni ƙara ƙaunar su a rayuwa.
Muna godiya. Waye uban gidanka a harkar waƙa?
Zan iya cewa 'yan jaridan ne. Saboda su ne madubi na.
'Yan jarida. Kana da yara?
Ina da yara.
Kamar za su kai guda nawa?
Za su iya kai kuma guda 10 haka ko kuma 10, maza da mata.
Na'am.
Idan a muryar mata, idan za ka yi waƙa, kamar da wacce mawaƙiya kake yin waƙar?
Akwai wata mawaƙiya, ba sai na kama sunanta ba. Akwai waƙar da aka yi take cewa zan ɗan cafo mun wannan mawaƙin kaɗan, take cewa na ji an ce ka ƙara sabuwa. Ina san muryar wannan muryar tata. To ko ban san yadda zan in same ta ta mun amshi ba ko me ake tara ba. Nake ɗan kwafi ɗin muryarta nake ɗora a kai. Na samu studio wanda ya yi aiki, shi ma zai ɗan bani haɗin kai, abin ya tafi sak sak sak.
Masha Allah. A harkar noma da kiwo ne ka taɓa yi?
Na ɗan taɓa kiwo kaɗan.
Me ka taɓa kiwatawa?
Na taɓa kiwon ta tsuntsaye dai haka, tantabaru. Aka ce tsuntsaye ya danganta da tantabaru, kaji da dai sauransu.
Na'am. Yanzu misali idan aka ce ka koma harkar noma ka yi noma, me kake tunanin za ka noma?
Gaskiya shinkafa zan noma.
Bayan shinkafa fa?
Ita kaɗai nake da
Wake, ga dawa, ga su masara, duk dai kai dai shinkafar ka fi so.
Gaskiya na fi son shinkafa.
Na'am. To a ƙarshe wani fata za ka yi wa wannan gidan rediyo mai albarka?
Gaskiya fata ina masa fatan alkhairi da fatan nasara. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka su, ya ƙara ɗaga ku waje inda ma ba mu taɓa tsammani ba. Mu ji ku gari gari, ƙasa ƙasa, kuma muna godiya da irin soyayya da kuke nuna mana sosai da sosai. Allah Ubangiji ya ƙara basira.